Barka da zuwa tashar tsakar gida. Auren jarumar Kannywood Maryam Malika ya mutu. Ga wanda suka daɗe suna bibiyan masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood sun san Maryam Malika, kasancewa tana ɗaya daga cikin jarumai mata da suka zo masana'antar kuma suka shahara cikin ƙanƙanin lokaci. Maryam ta kasance kanwace ga tsohuwar jaruma Balaraba Muhammad, wanda hakan ya sa shigowar ta masana'antar ta hannun jarumi Ali Nuhu bai yi mata wuya ba. Kuma sai aka yi katari ta zo da wata ƙwarewa ta ban mamaki baya ga kyau da Allah ya hore mata. Jarumar ta taka rawa a cikin fina-finai irin su Ƙona Gari, Kai da Kai, Soyayyar Facebook, da fim ɗin Malika wanda shi ya bata sunanta, da ma wasu da dama. Tana tsaka da gane sharafinta sai aka ji aurenta ba zato ba tsammani, wanda hakan ba ƙaramin daɗi wa masoyanta ba. Wani ɓangaren kuma suna takaicin daina ganin ta da za su yi rana tsaka. Sai dai mujallar fim ta wallafa labarin irin ba ta kashin da ake da mijinta da kuma furodusan fim ɗin Malika, Alhaji Sani Rambo, mai kamfanin Rambo CD Gusau, kan ƙarashin fim ɗin Malika na uku da na huɗu, wanda ya biya ta kuma bata ƙarasa ba, ta ƙi zuwa gurin ɗaukar fim ɗin saboda a cewar ta wanda za ta aura ɗin ya hana ta yin fim. Na fargima ta kaure inda har ta kai ga hukuma kafin aka samu aka shawo kan matsalar. Ta zo ta ƙarasa ɗaukar fim ɗin, wanda ya zama shine fim ɗinta na ƙarshe kafin ta yi aurenta, wanda da yin auren nata shekara 8 kenan ko ɗuriyar ta ba a ji ba. Sai dai a shekaran jiya Kannywood Exclusive suka fidda wani rahoto da ke nuna auren jarumai ya mutu wasu 'yan watanni da suka shuɗe. Kamar yadda jaridar suka rawaito, sun bayyana cewa a 'yan watannin nan ana ganin ta a cikin garin Kaduna, baya ga kuma shafi na Instagram da ta buɗe, wanda take wallafa kyawawan hotunanta da bidiyo na rairayi, wanda hakan abu ne da bata yi ba tsawon zamanin da ta yi a gidan mijinta.
Da idanu san ba su gana ba, ka ya zabare ni a lokaci ɗaya, ni ban shirya mai ba. Ni ban yi zaton da kaina zan faɗa tarkon so ba. Gashi tarkon ya riƙe ni, ban gano hanya ta fita ba. Kaina na baka amana, kai dai ka riƙe alƙawari.
So da so kalma ta masoya take, rayuwa za ta yi muni babu ke.
So da so kalma ta masoya take, rayuwa za ta yi muni in babu kai.
Ina son aure, da za ki bani dama, da za ki bani dama mai sona. Ki ce da ni yau na kawo kuɗin aure na. Na fice a gona. Zan je gurin ubana. Assalamu alaikum mahaifina.
Hakan ya sa wakilinsa ya bi diddigin lamarin, inda bayan sun kira ta a waya ta yi ta musu kama kama kamar yadda suka ce, wanda hakan ya sa suka nemi jin ta bakin wani makusancinta, inda ya tabbatar masa da batun mutuwa auren nata. Sai dai tana so ne shi mijin nata ya fara bayyanawa kafin ta ce wani abu. Ko da suka kira mijin kuwa duka wayoyinsa a kashe, hakan ya sa suka karkare da ba da tabbacin mutuwa auren, duk da dai ba a san musabbabin mutuwa auren ba. Batun mutuwar auren jaruman Kannywood mata abu ne wanda ya riga ya zama ruwan dare, wanda tun yana ɗaukar hankali har ya zama labari irin wanda aka saba jinsa, wanda har ya sa wasu ke kallon jaruman da ba sa iya zaman aure, inda suka ta'allaka hakan da irin kuɗin da suke samu a harkar, da kuma saken da suke da shi, da tsadaddun suturu da motoci da suke hawa. Hakan ne yasa zaman sa ƙarƙashin miji a guri ɗaya ke matuƙar yi musu wuya.
Ko da yake jaruman na musanta hakan, inda suke nuna cewa mutuwar auren su tana da alaka da rashin dace da dangin miji masu san su. Kasancewa kuras ta riga ta yi kuka. Don gurin auren ma sai da kyar da su goshi ake samu dangin mijin suna yadda. Hakan yasa in ba a samu dace ba, zaman nasu baya karko.